Alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a tarihi, akwai wato tsagewan wata wanda kafiran Makka suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba su, ya nuna musu wani babban aya wanda idan sun ga wannan ayar za su iya yin imani da shi, su tuba, su zo kuma su ba addininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wata, wata ta zo ta tsage a gabansu. Watan da ta tsage ta shiga ta wato ƙirjin manzan Allah, ya fita ta baya yana haskawa. Hasken manzan Allah yana haska watan, watan yana haska hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabi ɗaya kuma ya je ya hau kan dutse. Amma sahabba kafiran nan sun ga wannan, lallai tabbas watan ya tsage kuma ya zo yana kuma cewa yana watan yana cewa ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Amma ganin wannan watan bai sa kafiran nan wato sun yi imani ba. Sai suka ce menene wannan abin da yake yi? Tsafi ne, ma'ana sihiri ne. Sai suka ce amma akwai masu zuwa kasuwanci garin Makkan nan daga wasu garuruwa daban, ku bari idan sun zo mu tambaye su, mu ce musu abin da muka gani a nan garin Makka su ma sun gani ko ba su gani ba. Da masu zuwa kasuwanci garin Makka suka zo aka tambaye su, ya labarin wata jiya? Suka ce ai sun ga wata jiya ya rabe biyu a can garuruwansu, sun ga wata ya tsage ya rabe biyu. Suka ce to lallai a cikin su kafiran nan sai aka ce to lallai kuwa in dai wannan tsafi ne ko sihiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, lallai duk duniya babu mai sihiri kamar sa. Wata fa, a ce wata ya sauko ya tsage, kuma a ce wasu garuruwan ma ba mu iya nan ba mun gani, to lallai wannan sihirin girmansa ya kai sihiri. In dai sihiri ne, ba mai sihirinsa a duniya. Sai Abu Jahil ya ce a'a, wannan sihiri ne, amma mu ƙara aikawa wasu garuruwa masu nisa mu tambaya mu ji yaya su ba sun ga abin da muka gani ko ba su gani ba. Aka aika garuruwa masu nisa aka tattambaye su, ya labarin wata jiya? Su ma suka ce ai duk sun ga wannan, sun ga wata, lallai sun ga wata ya tsage. Ko ina aka tambaya sai su ce sun ga wannan. To daga nan fa lallai sun gane cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sihiri ne yayi ba, amma sai suka ƙaryata abin da yayi, suka ce ai sihiri ne. To duk tarihin duniya tunda aka kafa duniya ba a taɓa samun wani wanda ya kira wata ya sauko, bayan watan ya sauko ya zo ya rabe biyu ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne Allah ya bashi wannan dama. Amma kafirai a ƙarshe sai suka ƙaryata. Har Allah cikin Alƙur'ani yake cewa iktarabatis sa'atu wanshaqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Allah ya ce lallai tashin alkiyama ya kusa, tunda har wata ta sauko ta tsage, wata ta tsage, to tashin alkiyama ya kusa. Amma me wa in yarau ayatan, Allah ya ce idan muka nuna, in aka nuna musu ayoyinmu, yu'radu, sai su kauda kai, wa yaqulu sihirun, sai su dinga cewa ai wannan sihiri ne, kafirci ne, wannan tsafa tsafa ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe kuwa ƙarya suke. Wannan mu'jiza ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bashi, bai baiwa wani halitta ba in ba shi ba. Ɗaya kenan daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wata ta sauko ta tsage, kuma ba waya iya garin Makka ba, kowanne gari a wannan lokacin an aika sai su ce sun ga wato wannan abin, amma bai sa kafirai sun yi imani da manzon Allah ba, bai sa kuma sun yadda cewa abin da ya ɗin nan gaskiya ne ba. Sai na biyu, wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi, Anas bin Malik yake cewa lokacin sallar la'asar yayi, mutane sun nemi ruwa za su yi alwala ba su samu ba. Sai aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a zo da ƙwaryan alwala. Wani ƙauli aka ce an zo da ƙwaryan alwalan.
Da ɗan ruwa kaɗan a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa mai albarka a cikin wannan wato ruwan. Yana sa hannunsa sai ruwa ya dinga bulbulowa ta ƙasan 'yan yatsunsa. Aka cika wannan abin alwalan, ruwa yana ci gaba da zubowa. Masu alwala suna ɗiba suna alwala, masu sha suna sha. Aka yi alwala aka sha, ruwa bai ƙare ba. Aka tambayi wani sahabi, aka ce kun kai adadin kuku nawa wanda kuka yi ruwa kuka yi alwala da wannan ruwan? Yace adadinsu su 500 ne, amma da sun kai su 10,000 ma sai sun yi alwala da wannan ruwan kuma bai ƙare ba. Wannan mu'ujiza irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Duk duniya ba a taɓa samun wani wanda aka ga ruwa yana tsatsafa ta tsakankanin 'yan yatsunsa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai Allah ya yi wa irin wannan baiwa. Sannan wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar masa da wahayi, yana ya jingina da jikin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Ana saukar mar da wahayi, ana saukar mar da wahayi har yamma ta yi, wato ma'ana rana ta yi ƙasa ta tafi faɗuwa, har rana ta faɗi wahayin nan yana sauka. Bayan an gama saukar da wahayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu, shin ka yi sallar la'asar? Sai Sayyidina Aliyu ya ce a'a, bai yi sallar la'asar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, wannan bawanka ne mai yi maka biyayya, wannan bawanka ne mai yi wa annabinka biyayya, ka dawo masa da ranan nan ya yi sallar la'asar. Matar da ta rawaito wannan hadisin, Asma'u sunanta, sai take cewa ta ga rana ta faɗi, bayan rana ta faɗi sai kuma ta ga rana ta dawo. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Sayyidina Abubakar addu'a, aka dawo da rana, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu kai, aka dawo da rana, ya gabatar da wannan sallar la'asar, sannan rana ta sake koma ta faɗi. Wannan matsayi da daraja irin na manzon Allah, ba a samu wani mahaluki wanda yake da irin wannan mu'ujizan ba, ko wanda ya samu irin wannan mu'ujiza irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka kaɗan daga cikin mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Idan girma da daraja yana sa a so annabi, ko in ce in girma da daraja yana sa a so mutum, to lallai wanda yake da irin wannan darajan lallai ya kamata, ya cancanta da a riƙe shi abin so, ya cancanta da a bi shi, ya cancanta da abu dukkan umarninsa. Domin Allah ya ce mana, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ya bi Allah. Wanda bai bi shi ba fa, bai bi Allah ba. Ashe ba abin Allah sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai girman da daraja da bawa yake da shi a wajen Allah, bai isa ya ce zai tafi wajen Allah direct ba tare da wato ya kama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin duk girmanka da matsayinka da darajarka a wajen Allah, baka isa ka ce a ni babba ne a gurin Allah, saboda haka bari in zo da kalan nawa sallah, ko ni babba ne a wajen Allah zan yi kalan nawa azumin daban. A'a, dole za ka dawo ka raɓe da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda girma da daraja da matsayi na wannan annabin, akwai addinai daban-daban.